To barkanmu da shigowa cikin wani sabon shirin da muke duba batutuwan da suka shafi watan azumin Ramadana da kuma irin al'adu da muke tsintar kanmu a ciki ko kuma ake gudanarwa a irin wannan lokaci, inda za mu duba wannan batutuwa daki-daki. Kuma domin duba waɗannan batutuwa muna tare da guda daga cikin ƙwararru a fannin sanin al'ada da ma kuma abin da ya shafi masarauta a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wato Dr. Nasir Wada Khalil. Dokta, barka da shigowa.
Barka kaɗai na Madubi.
To batutuwan da za mu duba sun haɗa da yadda ake shan ruwa a wannan ƙasa ta Hausa, da yanayin da ake shan ruwan, da ma sauye-sauye da ake samu daga lokaci zuwa lokaci ne yadda ake gudanar da batun shan ruwan, da ma kasuwanci na wasu abubuwa da sai a watan azumin Ramadana ake gani a ƙasar Hausa, har ma da batun sahur da ma yanayin al'ada da ake bi wurin wasu ibadu a lokacin azumin watan Ramadana. Za mu mai da hankali kan yadda al'ada take a ƙasar Hausa tare da Dokta. Dokta, shan ruwa wani abu ne da za a ga al'umma har ɗoki ake yi.
Na'am.
Duk da azumin farko in aka kai in aka kai azumin farko za a ga akan ɗan jigata.
Saboda matsuwa.
Ban san ko za a ɗan mana ɗan ɗauraya, musamman wani al'adu ne musamman daga ranar farkon nan da aka sha ruwa har zuwa ƙarshen watan azumi.
To, ai kai kake cewa shan ruwa. Amma maganar da kake ta buɗe baki ce.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin buɗe baki da shan ruwa.
Tun daga kalmomin kenan.
Eh. Shi buɗe baki kafin magariba ake yin sa. Shan ruwa ko bayan magariba ake yin sa.
Na'am.
Karya azumin shine buɗe baki. Rana ta karya ta sauka, to shikenan sai a wannan sai a kira sallah, mutane sai su buɗe baki.
Sai su buɗe baki.
To wannan buɗe bakin inda al'ada ta shigo, da me ake yi?
Na'am.
Yawanci kamar yadda addini ya zo da shi, hadisai sun zo a karya da dabino, in ba dabino ba ruwa. Hakan ake yi. Amma ta wace siga? Da farko za ka ga cewar yawancin tsofaffin gidaje, tsohuwar rayuwa, da kuma har yanzu tsofaffin gidaje, ba gidajen 'yan bana bakwai iri na irinka da mutum ya yi iyali ya zo a dinga abu saki ba kaidi ba. Da ko ina ka je da ɗan tsami ake shan ruwa.
Ɗan tsami.
Ƙwarai kuwa.
Na san da yawa ba mu san ɗan tsamin nan ba.
Yawwa. To idan ka markaɗa gero, ka tace shi, ka fidda dusa, zai tafi ƙasan tukunya ya kwanta. Wannan abin da ya kwanta shi ake kira gasara, ko ka ce gaskami.
Na'am.
Ruwan shi kuma zai taso sama. Wannan ruwan shi ake kira ɗan tsami.
Shi wannan ruwa.
Eh.
Na'am.
To wannan ruwan na sama da shi ake shan ruwa.
Sai a tsiyaya kenan.
Sai a tsiyaya shi. Da shi ake buɗe baki kai kan nima ne ta taka. Wannan ɗan tsamin shi za a zo a ƙara ruwan zafi a kai a fito da shi. Idan aka fito da shi, daga inda aka fito da shi za a ƙara man ruwa ne. Wannan ɗan tsamin shi za a zuba a ruwan zafi. Wasu sukan ƙara da tsamiya ma nake zato, ban dai tabbatar ba. Amma a yanayin ɗanɗanon da na ji a wasu guraren sai nake ga kamar an sa tsami.
Kai ma ka ɗan taɓa kenan.
Eh. A ruwan zafi haka za a fito da shi, da an yi an ce an yi buɗe baki, to sai a ci dabino, a addu'ar da ake yi ta cin dabino, a sa dabinon a baka, a ci, sai a sha wannan ruwan tsamin.
Sai a buɗe baki.
Shi ne buɗe baki. Daga nan ba a fiye yin wani abu ba, wasu suna shan hadda ɗan kunu haka.
Amma dai yawanci musamman wanda suke shan ruwa suke yin buɗe baki a masallatai, iyakacinta kenan dabino ruwa. Wasu ruwan zafi, wasu ruwan sanyi. Kullum na baka misali, Madaba da ruwan sanyi da ɗan tsamin suke, amma kuma a ruwan sanyi. Amma mu kamar gidajenmu da ɗan tsamin ake amma da ruwan zafi. Mu har da ɗata ma ana yi bayan dabino. Amma shi mai gidanmu ne yake da buƙatar amfani da ɗata. To saboda haka da yake yi sai mutane suke kawowa, kuma sai suka saba su ma da ci.
Bayan an ci dabino ga ɗata.
Ga ɗata. Saboda yanayin cikinsa shi sa yake amfani da shi. To amma yanzu za ka ga wasu 'yan bokon shayi suke sha da Lipton, wasu ma da Lipton da madara. Yaran yanzu kuma 'yan bana bakwai irinmu.
Irinmu dai.
Za ka ga to ai ku ne gaba da mu. Za ka ga ruwan sanyi ma suke sha. To ana dai ta maganar al'adarmu mu bata ba wa ruwan sanyin nan
muhimmanci sosai ba.
Ko wancan da na ce ma ana shan na Madaba, ai ba sanyin firinji ba ne, sanyin randa ne.
Ba mai kau ba ne.
Ba kau ba ne, sanyi ne bardan wasalama. To idan aka gama sallah kowa sai ya tafi gidansa, kuma sai a je a yi shan ruwa. Mu ba ma irin ta Larabawa shan ruwan gajiri, ba mu fiye yi ba.
Shan ruwan gajiri?
Eh, a tare da yawa a sha ruwa a guri, sai dai in biki ne, 'yan aji kaza na makaranta sun haɗu. Amma dai a ce a unguwa za ka kowa gidansa yake komawa.
A al'adar Hausa abin da aka saba
yanzu ba abin da ake samu kenan. Ta yuda gajirin ake yi, saboda da ai kowa ya damu da kowa. Ko gani kai gidan wani hayaki baya tashi, sai a ce ku ƙara sanwa, ban ga hayaki na tashi a gidan wani ba. Kuma ai ciyayya ake da. Shine gajirin ai. Mutum 5, 10 su zauna su ci abinci a kwano ɗaya, a daro ɗaya. To yanzu ko zaka ga babu wannan abu. To amma zaka ga ko masallaci ka je a Madina da Maka, ai zaka ga yadda suke shimfiɗa doguwar tabarma. A kawo abubuwa kala kala kala. Dabino ne, shayi ne, nama ne, wane ne haka. To mu shan ruwan gaskiya a cikin gida ake.
Watakan wannan shine yanayin shan ruwan mu kenan.
Shine yanayin shan ruwan mu, ba gajiri muke ba. Amma kayayyakin da ake amfani da su na shan ruwan sun hada da irin su lemo da ayaba da kankana. Masu wadata zaka ga hannama. Yanzu dai na san awara ta fi komai shiga, don yanzu mai awara ta fi mai balangu yin ciniki.
Kwarai.
Saboda yanayin tattalin arzikin yanda ya bayar. To duk wani abu da ka sani zai ƙara kuzari, zai ba da wani abu ga ɗan adam, shi ake yi. Amma shi Bahaushe mu za ka ga duk abubuwan da ake sha gero ne da tsamiya da abu, wani abu da zai ke tsinka mai sai ka same shi a ciki. Tun daga kan ɗan tsamin zuwa kunun tsamiya, wasu koko da ƙosa suke yi tabbas, amma za ka ga wani abu ne dai na tsami, kaga kamar su Madabo
Wani abu ne na gero ko tsamiya.
Shi tsamin ai tsinka mai yake yi. Ma'ana akwai wani yanayin kiwon lafiya da in ka samu likitocin da suka san harkar nutrition za su yi ma bayanin Alfanun me yasa ake amfani da geron, da ruwansa ake amfani, sannan ai kunu ko ai koko, a yi kaza a yi kaza.
irin alfanun.
Sannan kuma kunun ai dole dama za ka ga kunun tsamiya ake kiransa. To ai tsamiya tana tsinka Abin nan ɗin mutum ya sunansa maiƙo da sauransu. So da haka ba wai da ka aka yi ba. Na farko ruwan zafin da ake sha dama don ya warware hanjin ne. Wancan ya tsinka maiƙon da yake jikinka, ma'ana duk akwai wata dabara ta kiwon lafiya Ta da a cikin shan ruwan.
ta al'ada irin ta da. To kamar sauye-sauyen da ake samu daga daɗin zuwa yanzu, kun nazarce su?
Suna yanzu zaka ga wani ma leman kwalba zai fara da shi. Yanzu ai yanzu burji-burji ake sallar kura, ko ina ma akan barta a yi.
To fa.
Kowa abin da ya ga dama ya masa sukari shi yake. Babu matsantawa irin ta da da za a nuna ma a'a
in kai kaza akwai illa.
Akwai illa, babu. Yanzu sai ka ji mutum yana neman hujja, kuma shi ba scientist ba da sauransu, tunaninsa wannan abin. Kuma da kaga ai ba sanyi ne na firinji ba, sanyi ne na wanda yake room temperature. So, amma yanzu da yawa za ka ga ruwan sanyi ne ko lemo ko 'yan tsamin. Yanzu irin kawai kowa da inda ya dosa. Wani in ya gama wannan sai ya ci kayan maiƙo, zaƙi da sauransu. In ya gama ba wani abu a wanda zai cin da zai narkan da wannan maiƙon. Babu lura a ciki. Wataƙili shi yasa zaka ga idan azumi ya zo zaka ga ana yawan samun, bayan yunwar ana yawan samun cutar ulcer, ulcer, ulcer. Ba lallai yunwa ce take kawowa ba, ta yi makarci.
Gabje-gabjen da ake.
Yanayin maiƙon ne ko yanayin yajin ne ko yanayin wani abin da ya daban. Su wannan shine canjin da aka samu. Da duk inda na gaya ma ko ina ne wannan ɗan tsamin shi aka sani. Wasu su ƙara da tsamiya, wasu su ƙara da lemon tsami kamar madaba da na gaya ma da sauransu. Wannan in a sha ko gero da abin nan suna ana amfani da su sosai.
To mu duba batun kasuwanci na wasu abubuwa da suka fi zama kamar a lokacin watan Ramadana kamar kasuwarsu ta fi ci.
Eh, kasuwancin da ba sai ɗan gado ba.
To fa.
Eh, to ai su ne. Yanzu misali na fahimce ka, ai kaga dabino idan azumi ya zo da 'yan nagada da 'yan shigogo, kowa zai zo yi.
na kowa da kowa ne,
Saboda me? Saboda buƙatar da ake da shi.
buƙatar shi,
Sannan za ka ga duk gari ana sayar da kayan marmari. Sannan kayan yara saboda sallah. Kusan duk sana'ar da ake yin ta a gefen masallacin Juma'a to tana da tasiri da azumi.
Masallacin Juma'a na cikin gari kake magana?
Ko na ina ne. Ai duk masallacin Juma'a akwai sana'ar da take kewaye da shi.
Eh. Kamar masu sai da dabinan, littattafai.
Dabino, littattafai, irin su tawada da alƙalami, alluna, sallaya, abubuwan fata, abubuwan ɗaura dabba irin igiya, turke, asabari da sauransu.
sallaya,
To in ka cire waɗannan na amfani na ci shine kamar su dabinan da sauransu, za ka ga amfaninsu yana ƙaruwa Da azumi.
da azumi.
To yanzu a wannan zamanin da muke ciki, azumin ya jawo yanayin kasuwancin ma ya canja. Ba wani daɗewa sosai, shekara 4 ko 5 babu shagon da ake sai da huluna a cikin garin Kano, babu.
Shago sukutum.
Shago sukutum ka same shi a tsakiyar cikin gari ana sai da hula. Ban san shi ba. Ba mai wankin hula ba.
A ce an kasa ta siyarwa ake.
Kasa ta siyarwa. Buƙatar kasuwancin dare da ake yi Daga Zankwaye abin da ya kewaye. Wannan ita ta dinga janwo hankalin 'yan kasuwar har suka samu. Yanzu in ka bi sabon titin Mandawari za ka samu shagon huluna aƙalla biyu ko uku. Tun ana iya azumin har sun zo yanzu sun zama Eh, da ku sai ka je 'yan huluna a kwari.
ko da yaushe.
To duk wannan hidimar azumin ce
take sauya yanayin,
ta sauya yanayin kasuwancin. Ya zama na aka ga cewa to a ga ƙofa. Kaga kenan in lokacin kakar tasu ta yi Sai a ci kasuwar, an dama kowa ya san su a gurin, ba wanda zai ɓata lokacinsu kuma ya tafi wancan kasuwar, sai in abin da yake nema babu shi a wannan.
sai a ci kasuwa.
To shine tasirin da su waɗannan kayan kasuwancin azumi suka yi a ƙasar Hausa. Sun daɗa buɗe kasuwar ta shiga cikin mutane. Ko da yake wani zubin za a ce ba a fiye son a ga kasuwa ta haɗe da cikin jama'a ba, amma kuma yanayin rayuwa yanzu da yanayin cushewar hanyoyi da sauransu da yawan mutanen, duk wannan zai sa a yi irin wannan ɗin.
Na. To mu duba batun ibada da ake yi kusan ga sallar asham da sallar tahajjudi idan an je ƙarshen goma ta ƙarshe. Yana da wata alaƙa?
Da ashan ce kawai.
Eh, yana da wata alaƙa da al'ada.
Ashen aka ce al'ada, yau da gobe ita ce al'ada. Ai ba wata aba ba ce. Yau da gobe ita ce al'ada. Za ka ga cewar abu in kai shi yau kai gobe za ka ga an fidda wani tsari.
Ya zama al'ada.
Wannan tsarin shine al'ada. Kamar yanzu da aka fara da tahajjud ta fara yawa, mata suke zuwa, aka fara samun wasu tahajjud ɗin da za su suke zuwa kurum a wannan ake tsarance ne. Kaga sai masallatan da yawa sai suka fidda tsari. Hanyar ma sai aka yi ta mata daban, aka fidda wani abu. To wannan tsarin da suka fitar, idan aka yi shi bana aka yi shi baɗi, ya zama al'adar wannan ibadar.
Wannan yanki.
Yau da gobe wannan tsari shi ake
Ka ce ba a yin ma tahajjudin da asham kawai aka
Da ashan aka sani. Daga baya ne ake ta buɗe masallatai. Da daga ashan sai masu ittikafi. Amma zamani yana zuwa, ana daɗa abubuwan suna daɗa haɓaka, suna daɗa haɓaka. Duk wannan tafiyar in ka cire shekara 30 sai ka yi tafiyar kilomita 20 baka ga ana ba.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To ga batun sahur, akwai wasu ko kuma in ce akwai wasu al'adu da suka shura. Kama daga masu busa, masu kiɗa tsakar dare domin a tashi jama'a su yi sahur. Ban san ko za a ɗan taɓa mana wasu da suka yi shura a wannan ƙasa ta Hausa ba.
Dama wasu ne masu kuge su kewaya, town criers ake kiransu, masu shela. Su kewaya su gaya mutane lokaci yayi a tashi a yi sallah, saboda in baka ji kiran sallah ba
Ka ji nasu.
Ka ji nasu. Akwai ma duk nau'i ne na ibada da neman lada. Mu taimaka wa mutane su tashi, saboda shi wata ne mai yawan al'amura, mai yawan abubuwa. Saboda haka in ba a taimakon juna, wata ibada ba za ta yi. Kamar da yadda na gaya ma, wata ne mai yawan al'amura, mai yawan abubuwa. An je karatu, an je ga yunwa, ga salloli, ga sauransu. To sai ana tashin mutane. Don haka za ka ga wasu masu zuwa tahajjudi, ai in sun yi ba sa kwanciya, saboda sun san sun kwanta ba za su tashi ba.
Sai gari ya waye.
Sai gari ya waye sannan su abin nan. To a wannan lokacin shi ne mutane suke zagayawa a matsayin nasu gudunmuwar ko nasu yanayin neman ladan. Akwai wani unguwa ma da zai je bakin gidanka ya ce wane wane ka tashi lokaci ya yi.
Kama suna shi yake.
Ya kama suna sosai. Duk dai a san cewar a ba kokonto ake ba, lokaci ne. Wani da abin kiɗa, wani babu abin kiɗa. Har zuwa lokacin da za a yi kira na biyu, to shi ke.
Asalatu.
Asalatu. To yanzu ya zama wani ma idan unguwar taka da almajirai suna yawon bara a wannan lokacin.
To kamar wannan shela tana da wani muhalli ne na musamman a fada? A jerin masu sarauta ko kuma wani tsari?
To su gidan sarki a ciki mata suna da wannan ƙoƙarin. Suna kewayawa a tashi juna domin a yi sahur. Ai dama in ka lura misali ran da aka ga watan farko, sai an ce an ga watan ma sannan za a fita cefa ne.
To fa a daren.
A daren ake fita ce. Yawancin gidaje da haka ake a da. Yanzu ne da insecurity da waye ya fi samu. So da haka ai yawancin abincin matan ne suke dafawa. So lokacin da za a yi sahur ɗin ai sun gama dahuwan ne, ba lokacin za su ɗora, su ba tashin su kake su ɗora tukunya ba.
Dama akan aikin suke.
A aikin suke, wani ba'ari na daren za su yanka su ɗora girki.
Don haka suna riga tashi.
Suna riga tashi. So da haka wanda duk ba a tashe shi ba, mata za su tashe shi. Wanda kaga mata ba su tashe shi ba, kwanan soro yake yi.
Shine ya kawo
ko ɗakinsa a waje. Ko goro ko goriki ko ma menene dai. Ko aminin goro da sauransu. So to su mata ba su da wannan matsalar a cikin gida ko ina ne.
To, ina ga tuni muka kammala kusan duk gaɓoɓin da za mu taɓa tare da dokta. Kuma muna godiya sosai da wannan dama da muka samu ta tattaunawa tsawon wannan lokaci a cikin shirin na musamman.
Madalla.
Da fatan Allah ya ba mu ikon yin ibadu a wannan wata na azumin watan Ramadana. A madadin shi Dr. Nasir Wada Khalil da muka tattauna da shi, masani a fannin al'ada da tarihi, sai kuma ni Karibullahi Abdulhamid na Madobi da na ja akalar shirin, nake fatan za ku biyo mu a wasu shirye-shiryen na nan gaba. Sai an jima.
Premier Radio.